Littafi Uku Bala'i, kashi na 8. Ya faɗi haka yana nuna kansa da ɗan yatsansa, yana mai sakin murmushi gami da gyaɗa kai, ya juya ya koma motarsa, ya fige ta da gudu ya bar harabar asibitin. A littafi da ya gabata, wato Uku Bala'i kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 8 ɗin za mu ci gaba. A ɓangaren Dr. Akil kuwa yana can, yayin da Dr. Karami ma yana aikinsa cikin kwanciyar hankali da ƙwarewa a harkar cikin a wannan harkan. A cikin kwanaki 35 komai ya fara dawowa hanya, ta fara samun waraka. Habiba ta fara samun lafiya, ba wai Mariya kaɗai ba, hatta Dr. Akil sun yi matuƙar yin farin ciki da haka, domin sosai suke ganin komai na zamowa normal zuwa wannan lokaci. Habiba ta fara samun sauƙi sosai, don yanzu duk fisge-fisgen da take da rashin magana ya kau. Sai dai lokaci-lokaci in kana hira da ita tana kauce hanya, a cikin hiran zaka ji tana wani zance na daban wanda ba shi kuke yi ba. Hakan ne ya so damun su Mariya, sai dai Dr. Karami na kwantar musu da hankali gami da sanar da su dole hakan zai faru a gare ta, a hankali kuma komai zai daidaita kamar bata taɓa wannan cutar ba. Kamar koyaushe Mariya ce zaune da ita, Dr. Karami da Mariya suna zaune suna hira saboda shakuwan da ya shiga tsakaninsu sosai da sosai. Mariya na matuƙar girmama shi gami da kunyarsa, hakan ne ya sanya Dr. Karami yake jin ta a ransa. Ta burge shi ba kaɗan ba, komai nata na musamman ne, domin ya lura tana da hankali gami da nutsuwa a rayuwarta, ga ta da kamun kai. Dr. Karami ya numfasa bayan ya gama wayar da yake yi, ya dubi Mariya da take faman wasa da Mu'azzam da ke hannunta, shi kuma yana ta dariya. Murmushi yayi yana gyaɗa kai kafin ya motsa leɓɓansa. Na lura sosai da sosai kike son Mu'azzam, zai iya rabuwa, za ki iya rabuwa da shi kuwa in wani abu ya taso na zuwa wani waje? Ƙasa ta yi da kanta cike da jin kunya sosai, ya ƙure ta da idanuwa. Ka kin fiye kunya Mariya, anya kuwa? Ya sake faɗan haka yana dariya. A hankali ta ɗago ta kalle shi, sannan ta ajiye kallon ta gefe. Ɗan uwana ne, sosai nake son sa, ba na son rabuwa da shi ko da na sekan ne. Kenan yanzu ko lokacin aurenki ba za ki iya rabuwa da shi ba a matsayinki na ƴa mace 'yar gidan wani? Ji ta kamar ta nitse a ƙasa don kunya dalilin aure da ya ambata. Baki ɗaya sai ta rikice, sai mutsu-mutsu take, ta rasa abin yi baki ɗaya. Wai shin ina zancen makarantar ki ya kwana ne? Ya kamata a ce kin koma makaranta. Mariya, zama haka ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Ke fa ƴa mace ce, karatu na da muhimmanci da amfani a rayuwarki. Ya kamata a ce kin mai da hankali sosai ga karatunki. Ita ce dama ɗaya jal da kike da ita, ko don taimakawa iyayenki. Wata rana ke ce babba, ko da shike ke fa 'yar gidan wani ne, amma duk da hakan yana da kyau ki yi karatu. Kalamansa suna samun masauki a zuciyarta, ji take ba kaɗan ba tana jin daɗin yanayin furucinsa. Cike da sanyin murya mai cike da ƙarfafawan mata gwiwa, za ta so a ce hakan ta kasance a gare ta, za ta so a ce ta samu wannan damar, za ta so a ce ta yi karatu sosai da sosai, domin ta lura karatu a rayuwar zamaninmu na yanzu na da muhimmanci sosai, musamman a gun ƴa mace, ko ba don komai ba saboda wasu abubuwa na rayuwa da suke gudana a duniyar nan. Ya kamata a ce mata suna samun wannan damar, domin wasu fannonin ‘ya'ya mata ya kamata a ce su ne a wajen ba maza ba, musamman ma ta ɓangaren likitanci. Ko babu komai taimako ne ga al'ummarmu, hakan zai kasance taimako ne da wasu za su riƙa yi ga marasa hali a rayuwarsu. Tana jin tausayin kanta da na iyayenta da ƙaninta Mu'azzam. Ta sani ƙaddara ce ta faɗo rayuwarsu gami da talaucin da ya hana su gudanar da wasu abubuwa sosai da ya kamata a ce suna yi. Ba wai rayuwar jin daɗin duniya take nufi ba, a'a, wasu abubuwa na rayuwa, na rayuwar dangin rai, dole dai a yi hakan ɗin, ba wai a je wani wuri a tsaya wani ya yi maka ba, musamman ma duniyar zamaninmu nan yanzu in baka da shi babu mai yi da kai ya jiki, balle kuma ya ji kanka. Ta sani a duniyar nan idan baka da shi to fa babu wanda zai damu da kai, da kai da babu duk ɗaya ne. Ko babu komai ita kan dai ta gani a aikace kuma a karan kanta. Hawayen da suka zubo mata ne yasa ta sa hannu ta ɗauke su, gyaɗa kai ta yi tana son magana. Ji ta wani abu mai nauyi ya sauko ƙirjinta, ya danne mata ƙirji, komai na rashin daɗi na wanzuwa a gare ta. Ta fara tuno rayuwar da ta yi a makaranta da yadda ake koranta dalilin rashin kuɗi.
Ta fara tuno da yadda ake mata gori a makaranta, kowa sai da ya guje ta, ba ta da ƙawa ko ɗaya domin ta fita zakka cikin yaran makaranta. Cikin rashin babu take, ba ta ga wata gata ba, babu watan da zai ƙare ba a kore ta ba. Duk ranar da za ta zo kuwa har sai an tuhume ta da rashin babu akan wani abu na buƙata a makaranta. Kasa ta yi da kai sosai, tana jin kuncin rayuwar da take ciki sosai. Ta fara hango ƙaddaran da yake ɗawainiya da rayuwarta ita da ahalinta. Mariya, sautin muryan Dr. Ƙarami ne ya sauko a kunnuwanta, wadda baki ɗaya ta mance ma da wanzuwansa a wajen. A razane ta ɗago da koɗaɗɗu kuma rinannun idanunta nan a kansa. Kar ki ce da ni ba ki son karatu, kar ki ce da ni maganan da na miki ne ya sanya ki kuka. Kai ta fara girgizawa, hawaye na sauka a kuncinta. A hankali ta fara motsa leɓɓanta. Ko ɗaya babu ruwanka, komai naka gaskiya ne, mai kyau ne kuma sai dai. Shiru ta yi gami da yin ƙasa da kai sosai. Ya kafe ta da ido, ya gama fahimtar inda ta dosa da batun nan nata. Nauyi ne ya hana ta faɗi. Tausayinta ya ƙara kama shi, komai nata na rayuwa yana tausaya masa. Kar ki damu Mariya, na miki alƙawari. Dr. Ƙarami, sautin muryan Dr. Akil ne ya katse masa maganarsa. Ya tsaya kawai ya haɗe hannu a ƙirjinsa. Fuskarsa kadaran kada han baki ɗaya yake kallon su. Yana son fahimtar abin da zuciyarsa ke sanar da shi sosai. Yana kallon yadda Mariya take kuka, wadda bai da sauti sai dai hawaye. Nan ya fara jin wani irin bakon al'amari a ƙasar ruhinsa da zuciyarsa, haɗi da zargin abokin nasa da shiga rayuwar Mariya yana ƙunsa mata wani abu wadda ya san ya sanya ta shiga damuwa. Na lura a cikin kwanakin nan da wani irin lamari da ke tsakaninka da Mariya. In dai za ku zauna tare, ba na taɓa gani ta tashi cikin daɗin rai. Baki ɗaya suka dubi juna, Dr. Akil da shi, wadda shi kansa sai da ya tsargu sosai kan maganar da ya yi. Kawai ya yi wani zuru-zuru da shi yana faman yaƙe. Dr. Ƙarami ya yi murmushi, ya rasa ina zai ajiye da zancen Dr. Akil. Bai fahimci inda ya sa gaba ba baki ɗaya. Tunaninsa ya tsaya akan zarginsa yake kenan da kuntata mata kenan ko yaya. Ya girgiza kai kafin ya fara duban Mariya, sannan ya dubi Dr. Akil. Sai maka ta ina takura mata hala. Sosai Dr. Akil ya nuna nadamarsa akan abin da ya ce. Ya san tabbas maganar da ya yi ba ta da hurumin da za a ajiye ta a cikin shiga. Girgiza kai yayi yana ajiye murmushin yaƙe kamar wadda aka masa dole ko kuma wadda aka ba shi kyautan bazaura. Ba haka nake nufi ba. Duka biyu suka ƙure shi da ido, musamman Dr. Ƙarami da ya fara hasaso wani abu a zuciyarsa wadda take sanar da shi, amma ya ƙi yarda da hakan. Ya miƙe a hankali ya dubi Mariya. Zan tafi sai gobe, ki kula da kanki sosai. Gyaɗa kai kawai ta yi alamun amsawa. Har ga Allah bata so tafiyarsa ba. A ranta tana jin daɗin zama da shi, amma ta lura Dr. Akil na mata kanzagi akan hakan, kamar baya so zaman da suke yi a tare. Tashi ta ta dubi Dr. Karami da yake yi wa Dr. Akil sallama. Na gode sosai, sai gobe, Allah ya kiyaye hanya ya tsare. Tana gama faɗan haka ta gyara wa Mu'azzam kwanciya a kafaɗarta, ta yi hanyar ɗakin da ummanta take ciki, tana faman saƙa da warwara akan Dr. Akil. Baki ɗaya ta lura da shi fiye da takura. Ta lura da shi ya cika takura sosai, duk da dai shi mai alheri ne, amma wani lokaci abin da yake yi bai dace ba. Ya kamata ya san wani abu guda, ba kowa ne zai iya ɗaukar irin halin da yake nunawa, wadda zai san shi zai ɗauka kamar wadda bai san shi ba zai ɗauka tsana ce kawai. Ko ita a karan kanta ta fara dasa ayar tambaya a kansa. Mafiya yawancin lokuta idan suna tare da Dr. Karami yana mata wasu abubuwa kamar na tsana da ita da Dr. Karami ɗin. Ta rasa ina ya dosa, to ma menene ma nufinsa akan haka? Ta ja tsaki kamar harshen ta zai tsinke, ta ƙarisa shigewa cikin ɗaki ta same ta tana bacci. Waje ta zauna zuwa lokacin Mu'azzam ma ya fara bacci. Don haka ne ta kwantar da shi, sannan ta samu gu ta zabga tagumi ta faɗa duniyar tunanin mahaifinta, wadda bata san a wani hali yake ciki ba a duniyar rayuwarsa. Tun tafiyarsa kwanakin baya da yayi har yau babu alamunsa. Ta rasa ina ya tafi, ta rasa mai yasa mahaifinta ya mata haka. Baya so yayi ne, ba ta so yayi nesa da ita a kowane hali suka tsinci kansu. Ta sani rashin abubuwa yana taka muhimmiyar rawa a rayuwarsu, to sai dai babu yadda za su yi. Ta sani rashi na babu ne kawai ya sa mahaifinta fita, amma bai dace a ce tsawon wannan lokaci ba a san inda yake ba. Har gida ta je ta samu labarin Ta sami labarin barinsa gida, sai ma dai rashin mutunci da Gwaggo Marka ta aika mata, da kuka ta baro gida. Tana jin faɗuwar gaba game da mahaifinta a duk lokacin da ta fara tunaninsa. Ji take komai baya mata daɗi a rai, ta rasa me za ta yi, ta rasa me ya dace ta yi. Kwakwalwarta ta shiga caji, wadda ita kanta ta san tunanin da take yawan yi ne kafin ya fi ƙarfin kanta, kafin kanta ya kai ga matakin da ba zai iya ɗauka ba. Yana da kyau ta san abin yi, domin a halin yanzu komai a cakuɗe yake a cikin duniyar rayuwarta. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 8, wadda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. A ci gaba da labarin namu cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 8, babi na 12. Idanuwansa sun kaɗa sosai, sun yi jajir kamar wadda aka watsa ma garwashin wuta. Yana jin wani irin zafi da zogi da raɗaɗi a ƙasar zuciyarsa sosai da sosai a ƙirjinsa, yana wani irin bugawa tamkar zai rabe gida biyu. Numfashi yake ajiyewa lokaci-lokaci mai tsananin zafi da zogi. Shishan da take gefe a tsakanin ƙafafuwansa ya zuba wa ido, kamar wadda yake son fahimtar wani abu game da ita. A hankali ya kamo igiyar da ake amfani da ita ya kai bakinsa ya zuƙa tsawon lokaci wadda zai iya kai sakanni 30 kafin ya zare ta daga bakinsa gami da sakin wani hayaƙi wadda ya turnuƙe masa fuska baki ɗaya. Ya kasance baka hango kansa ma sosai, hayaƙin kawai yake ta tultulowa daga bakinsa da hancinsa. Sai da hayaƙin nan ya ɗebi lokaci kafin ya tsagaita da tultulowa. Idanuwansa sun ƙara kaɗawa sun yi ja, ‘yar guntuwar ƙwalla ce a kwance a ciki. Ya gyaɗa kai sai faman yin abin yake yi. Abubuwa na ta masa shawagi a duniyar tunaninsa da zuciyarsa. A hankali a hankali wani lamari da ya kasa gaskata shi, ya rasa ina zai ajiye shi domin samun sauƙi da raɗaɗin zuciya da na ruhi. Sosai da sosai yake jin nauyi a ƙirjinsa, komai ma ya kwance masa, tunaninsa ya tsaya. Ji yake abubuwan da suke addabarsa suna amsa kowa gami da sauti a kunnuwansa da ƙirjinsa. Yana jin ƙarin nauyi sosai, numfashinsa ma sun fara dannewa, da ƙyar yake samun ajiyewa. Sannu a hankali ya ajiye igiyar shishin ɗin da ya fara yunƙurin miƙewa. Wani irin nauyin ƙirji ya sake tokare shi, da hanzari ya so ya yi amfani da shi ya koma ya zauna, yana mai sakin numfashi da sauri-sauri kamar wadda aka sanya wa oxygen. Yana jin ɓacin rai idan ya tuno da kalma guda da yanayin da take furta ta a kansa. Yana jin ɗaci a ruhinsa da ransa, duk dai akan wata kalma guda ɗaya ce da ta fito daga bakinta. Sosai da sosai yake jin zafin tsakin da ta masa a daidai wannan lokaci. Mai yasa, mai yasa, mai yasa ban ɗauki mataki tun a wancan lokaci ba? Mai yasa ya bari damarsa ta suɓuce masa? Me yasa yake kasa aiwatar da duk wani ƙuduri nasa a kansa da ya ɗaukar wa kansa lokacin da yake kusa da ita? Ya rasa dalili. Zancen da yake ta saƙawa kenan a ƙasar zuciyarsa. Sosai yake ganin tana masa ƙwarjini a idanuwa. Yana jin yana kasa aiwatar da komai idan yana gabanta. Ya fara girgiza kai, yana faman tauna leɓɓansa kamar su ne masu laifin. Sosai yake jin komai yana takushe masa. Yana jin yana rasa gani da kwanciyar hankalinsa na gutse masa sosai. Yana shirin kwaɓewa in kwaɓe masa a rayuwa a dalilinta, a matsayinta na ƙasƙantacciya wacce bata kai bakin komai ba. Ni Uzaifa yarinyar nan ta wulaƙanta ni. Da sauri ya fara shiga girgiza kai yana sake furtawa, ya zamo dole ne na san abin da zan yi, zuciyata ba za ta yafe mini ba, na lura da hakan ɗin. Haka yake ta sake-saken shi da zancen shi kamar wani zararre. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin ya miƙe da ƙarfi ya yi magana, ya faɗa toilet, ya sakar wa kansa ruwa, ya fito ya shirya. Ya lura idan har yana zaune a waje ɗaya komai zai iya hana shi sakat, musamman ma akan maganar yarinyar nan da yake ji a ransa ya tsana, tsana ma mai tsanani. Ya rage naka, ni babu ruwana. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, please and please Kairiya, please Kairiya, ya yi magana cikin yanayi na damuwa kuma wadda ke da wuyar fassaruwa a gare shi. Yana matuƙar jin zafi a zuciyarsa sosai, yana jin ko ina na zuciyarsa na yayyagewa, kansa na sarawa, komai ya kwance masa. Nan fa ya shiga tashin hankali mara yankewa wadda yake tsammanin zai iya tafiya da numfashinsa. Ya gama Sai da ya gama ja'in ja da numfashinsa kafin ya ɗaga leɓɓansa da ƙyar. Ina cikin matsala sosai da sosai, na rasa ya zan yi, komai ya kwance mini. Tunanina yana jin wani irin yanayi, na fara tunani komai zai iya faruwa. Da Allah ki zo ki taimaka mini. A wannan karo muryarsa ta rage sauti, a lokacin kuma tana rawa. Hannayensa biyu ya ɗora a kansa bayan ya sauke wayar daga kunnensa. Yana jin tashin hankalin da ya tinƙaro shi, yana jin bugun zuciyarsa na sauyawa daga kwanciyar hankali zuwa akasinsa. Ban san abin da ya sanya ni gamuwa da ita a duniyata ba, ban san abin da ya sa ta shiga rayuwata ba, ban san abin da ya sa ranar nan ta zo mini a haka ba, ban san me yasa tsautsayin da nake gudu yake ƙoƙarin faɗo mini ba, ban san lokacin da gangancin ya ɗibe ni ya kai ni wannan ranar har hakan ta sake ɗauko mini tashin hankalin da ba zan iya ɗauka ba. Baki ɗaya ya zube kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin shi, yana faman sakin numfashi a hankali. Ji yake ga baki ɗaya tashin hankalin duniyan nan a kansa ya ƙare. Marikin ƙofar da ya ji an murza ne ya sa shi saurin buɗe idanuwansa waɗanda suke rintse. Kallonta yake da yanayin da ta shigo, kau da kai kawai daga barin kallonta, haɗi da jan guntun tsaki. Wani haushi ne ya ƙara tokare masa wuya. Ji yake kamar ya tashi ya rufe ta da duka. Sai a yanzu yake da na sanin kiranta da ya, bai san dalilin da ya sa ya kira ta ba. Haushi da takaici suka ƙara kama shi game da ita baki ɗaya. Sai ya fara ganin muninta da wani haushin nan nata da ya tinƙaro mai, idanuwansa ya rufe shi. Ita kuwa ganin irin kallon nan da yake mata da halin ko in kula ne kawai ya sa ta ɗauke kai tana mai jan tsaki. A hankali ta fara taku har ta iso ɗaya daga kujerun falon ta zauna kafin ta dube shi. Kallon tuhuma ta yi masa, ganin sauyi a gare shi sosai ne ta fara ganin komai nashi na sauyawa. Babu yadda za ta yi, bata san shi ba. Wai ba yarda, babu yadda ta iya ne, haka kawai ta kwaɓe baki kafin ta motsa leɓɓanta wadda suka sha pink na jan baki. Uzaifa, ta yi magana a hankali tana ƙure shi da idanuwanta manya masu kalar madara, sai faman kaɗa su take. Bai motsa ba balle ta sa ran amsawarsa. Nan ta ji haushin hakan, bata nuna ba. Sake kiransa da ta yi, nan ma bai amsa ba. Haka ne ya ƙara kular da ita. A zafafe ta miƙe ta fara ƙoƙarin barin falon tana faɗin, a rayuwana na ƙi jinin wulaƙanci, zan iya ɗaukar komai banda wulaƙanci. Wannan zai zamo karo na ƙarshe a rayuwata da kai. Tana gama faɗan haka ta riƙe murfin ƙofar tana ƙoƙarin murɗawa za ta fice. Uzaifa da yake fama da zafin zuciya ya ƙoƙarta buɗe idanunsa ya sauke a kanta. Kairiya, ya yi magana a raunane. Ita kanta sai da ta ji wani iri a jikinta. Ta sake ƙofar gami da juyowa ta dube shi, ta harɗe hannunta a ƙirji. Taimako nake buƙata don Allah. Da mamaki take dubansa, ta juyo tana auna maganar a karan kanta kafin ta yi taku uku sannan ta tsaya. Zai fa taimako fa kace? Kai ta fara girgizawa tana faman sakin murmushin yaƙe. Me ke damunka da har kake neman taimako a duniyan nan kai kuma? Ta sake faɗan haka tana mai kafe shi da idanuwa. Ban sani ba, komai dai ya kwance mini. Ji kawai nake kamar ba ni ba. Da hanzari ta tare shi. Ban gane ba, Uzaifa. Ya tashi daga kwanciyar da yake a hankali, ya miƙe tsaye yana kallon Kairiya inda ya hango za ta iya taimaka masa. Ya fara ganin ita kaɗai ce za ta iya masa komai da yake buƙata. Gyaɗa kai yayi kafin ya ciji leɓɓansa, hannunta ya kama ya fara ƙoƙarin ja. Da sauri ta fisge tana kallonsa, kallo ne na tuhuma. Kallonta yake da wani irin ƙarfi kafin ya sake jan hannunta suka fice daga falon ɗin. Ya zuba musu ido yana jin wani irin yanayi game da su baki ɗaya. A ɗaya ɓangaren fa kenan, kar ku rikice. Zuciyarsa ta ƙi yarda da su sosai, gabansa sai faɗuwa yake. Ji yake kamar akwai mugun nufi a tattare da su, ruhinsa da zuciyarsa ne suke nuna masa haka. Tabbas akwai shakku a idanuwansa sosai. Ya fara duban su tunda ya yi fakin a harabar asibitin, ya tokare jikin motarsa ƙirar BMW. Yanayinsu kaɗai ya nuna akwai matsala, yadda yake hango rashin gaskiya da kuma tashin hankali a tattare da su. A hankali ya fara takunsa cikin nutsuwa da idanuwansa na kansu har zuwa lokacin da ƙofar da za ta sada su da cikin asibitin da ya dosa, sai da ya zo daidai Daidai da su baki ɗayansu, idanuwansu suka ƙara sarƙewa cikin na juna. Wani irin kallo suka yi wa junansu da shi kamar wadda suka san juna da jimawa. Zuciyoyinsu sai faman kai kawo take yi. Wasu lamura ne mabambanta suka fara bayyana waɗanda a karan kansu ba su san menene ba. Kau da kai Dr. Ƙarami inda ya gyara zaman necktie ɗin da ke wuyarsa, ya ci gaba da takunsa ba tare da ya sake bi ta kansu ba. Ya isa cikin asibitin, sannu a hankali ya fara taku yana ajiyewa. Ɗakin su Mariya ya nufa, yana ƙoƙarin sa kai, ita kuma tana ƙoƙarin fitowa waje. Kamar daga sama ta ji kai tana ƙoƙarin fitowa waje, kamar daga sama ta ji ta a ƙirjinsa. Da sauri kuwa cikin yanayi na firgici ta ja da baya tana mai zare idanu. Subhanallah, ta yi magana cikin kaɗuwa inda ta fara kallonsa, idanuwansa na kanta. Ya ji wani irin shock a ko'ina yana mamayar ilahirin jinin jikinsa, inda ya rintsa idanunsa domin ji ya yi baki ɗaya kansa ya shiga juyawa kamar wadda wayar wutar lantarki ta zuƙe wa jini. Ya yi low sosai. Don Allah, ta mai magana tana rawar baki, idanuwanta ta sauke ƙasa. Sosai da sosai take jin ko'ina na jikinta yana sauri, jininta na ƙara gudu, zuciyarta na ƙara bugawa tamkar za ta fito waje. Hannu ya ɗaga mata yana mai sakar mata murmushi gami da limshe idanuwansa, inda ya fara karantar nutsuwan da take da shi, yana jin tana ƙara burge shi duk da ƙananun shekarunta, amma hankalinta da yanayin nutsuwarta tamkar mai shekara sama da 20, ko da yake duk wanda ya ganta ba zai taɓa bata haura shekara 15 ba, domin Mariya tana da tsayi da kuma kaurin jiki. Irin matan nan ne masu tsayi da kaurin jiki, irin matan nan ne masu diri da cikar matantaka sosai ta kowane fanni ta jikinta yayi yana bayyanar da irin baiwa da ƙirar da Allah ya bata ko ina a jikinta ya cika, sai dai kawai za a ce yarinya ce a jikinta. Rintsa idanuwansa ya yi, zuciyarsa na hasaso masa abubuwa mabambanta, ya zare tunanin da yake ya ajiye gefe yana sauke numfashi. Ya Allah, Mariya, za ki fasa mini ƙirji ko? Ya yi magana yana dafa ƙirjinsa haɗi da ɗaga gira kamar da gaske. Yanayin da ya yi magana ta razana, ta ɗago kanta da sauri tana kallonsa. Lokaci guda idanuwanta suka yi raurau tamkar za ta zub da hawaye. Don Allah, da sauri ya ɗaga yatsansa ya sa a bakinsa game da furta, "Ya isa." Yanayin da ya magana ne da salon ne kawai ya sa ta sake baki tana kallonsa. Kawai sai ta ji ya burge ta, ya tafi da imaninta. Murmushinsa da ya sauko a fuskanta ta tabbatar wasa yake mata. Ta yi ƙasa da kai ta ɗago leɓɓanta. Ban sani ba, ban san kana tahowa ba, na roƙe ka. Na ce ki yi shiru mana. Ya yi magana muryarsa na cike da sauti kaɗan. Gyaɗa kai ta fara yi tana ƙoƙarin gifta shi za ta wuce, ya tare ta da cewa, "Ina kike ƙoƙarin zuwa ne?" Shiru ta yi, ta rasa me za ta ce da shi. Ya juya yana kallonta cike da mamaki sosai. Ya fahimci inda ta dosa, so yake kawai ta yi magana da kanta, amma ya lura maganan ma wuya take mata. To koma take tunda babu inda zaki je. Da sauri ta ɗago da kanta tana kallonsa. Yanayin da ta gani ne yanda ya ɓata rai ne kawai ya san da gaske ta san da gaske yake magana. Ta fara motsi. Shara, abinda ta faɗi kenan. Ta tsuke bakinta ta sake ƙasa da kai tana ci gaba da wasa da fankar da ke hannunta. Baki ɗaya sai kawai ta ji gajiya na sauko mata sosai. Ta matsu ta bar wajen, amma ta lura Dr. Ƙarami sai ya ga ƙafarta na rawa tukunna ta zube a ƙasa tukun zai rabu da ita. Ya jikin Umma? Da sauƙi, abinda ta faɗi kenan. Ta lura in dai yayi magana bata amsa ba, haka ne zai sanya shi ya hana ta tafiya. Madalla, zaki iya tafiya. Kamar wacce take jira ko da sauri ta fara jin jikinta tana ƙoƙarin tuntuɓe. Yana kallonta da yanayin yadda take ajiye takunta, duk da dai cikin yanayin tsoro take tafiya, hakan bai hana bayyanar da nutsuwanta ba da takunta. Sai da ya ga fitanta sannan ya numfasa ya shige ɗakin. Tunda Mariya ta fice take gayyato nutsuwa tana yafawa a kanta cike da tsoro da kunyar Dr. Ƙarami suka ƙara samun mazauni a zuciyarta. Komai nashi yana burge ta, shi karan kanshi sosai. Tana jin wani irin yanayi a tare da shi a zuciyarta. Nutsuwa da kwanciyar hankali suna amincewa da shi tare da komai nata. A zahirance tsoro ne ke bayyana a fuskanta, wanda kuma ta rasa dalilin da yake Bayyanar da hakan ɗin, za ta iya ijiye hakan ɗin a matsayin ƙwarjinin da yake mata, musamman yanayinsa da cikar halittarsa ta mazantaka da yake da shi. Tana jin wani irin yanayi in ta tsaya a gabansa, sai ta rena kanta, sai ta ga kamar ɗan tsako ne a gaban raƙumi. Har ma takan rasa inda za ta nutsu, takan rasa inda za ta yi, ta rasa inda za ta zubar da sharan. Ba ta daina zancen zuci ba har ta ƙarisa kaɗan ta afka cikin ramin wajen ɗin wadda aka tanada don zuba shara. Ita kanta sai da ta ji kunya, da sauri ta zub da sharan, ta juya don komawa asibiti. Taku kaɗan ta yi kawai, da yake kanta a ƙasa yake, bata lura da wadda ke gabanta ba. Ji kawai ta yi ta yi karo da mutum, ta tsorata, zuciyarta lokaci guda ya buga, komai ya fara tsinkewa. Babu wadda ta kawo a ranta sai Dr. Ƙarami. Tunaninta ya biyo ta ne domin ya ga yadda take. Ta tsorata, a ranta ta fara fatan Allah da ya sa bai ga halin da take ciki a dalilinsa ba. Tunaninta ya tsaya ne lokacin da ta ji wani wari gami da ƙamshin turare da suka haɗe waje ɗaya, wadda suka ba da wani ƙamshi mara daɗi, domin sai da ta ji zuciyarta ya fara tashi. Da sauri kuwa, cikin tsananin haushi da takaici, ta ɗago kanta wadda ta sauke akan mutumin da ya kusa tafiya da numfashinta. Da sauri ta ja baya tana zaro ido, bakinta na karkarwa. Ta fara kallonsa baki ɗaya tana jin tsoro, ga dukkan alamu da dukkan zuciyarta yana ƙaruwa. Yanayin da ta ga idanunsa a ciki ya kaɗa ya yi jajir har wani launin da ke sauyawa na wani lokaci ne ta shiga waige-waige don neman hanyar ceton kanta. Sai dai kuwa sam hankalin mutanen da suke kai kawo a wurin baya kansu. Da sauri ta ja baya tana ambaton sunan Allah a zuciyarta. Lokaci guda ta ji wani irin takaici da haushin da ya sake turnuƙe ta, ta kau da kai, domin ta fuskanci rainin hankali ne tsantsa yake son kawo mata, saboda ya rena mata wayo, ya rena girmanta ne, ya ganta ƙanƙanuwa, shi yasa ya samu lasisin da zai shiga rayuwarta ya yi abin da yake so da ita, saboda ya mai da ita marashin ‘yanci. In ba wai ta nuna masa zahirinta ba ne, ta nuna masa ita ɗin ma mutum ce kamar kowa kuma ta san darajar kanta, to ba za su zauna lafiya ba. Na roƙe ka Allah da Annabi ka fice daga rayuwata, amma ka ƙi ji, to ka bari zan haɗa ka da iyayenka, ƙila a dalilin su za ka bar ni. Ta yi magana tana ƙara tsuke fuska, idanuwansa na kanta, amma bata ga ya nuna wani alamu na wani abu ba, sai ma ƙara wani murmushin yaƙe da yake yi a kan fuskarsa. Hakan ne ya kular da ita. Ban san me na maka ba, ban san me yasa kake ƙoƙarin shiga rayuwata ba. Ban da abin da kake buƙata, ban ga abin da ka gani a duniya ta ba da kake ƙoƙarin shigowa cikinta. Na roƙe ka, ka fita daga harkata, ka fita, ka fita, bana maraba da kai ko na misƙala zarratin ne. Mariya, sautin muryarsa ne da ke kunnuwanta. Hakan ne ya ƙara tsinkar mata da zuciya sosai, hakan bai sanya tsoro ya bayyana a fuskarta ba. Kar ka sake kiran sunana, kuma ina mai roƙonka da kar ka sake ɓata mini sunana. Dan Allah, ko mai suna Mariya ne, idan ka ji ka ajiye a matsayi na daban wanda ba ka taɓa sani ba ko a mafarki. Gaba ɗaya kawai ta ji hannunsa cikin nata, inda ya sarƙe waje guda. Ba ta san lokacin da ta sake fakar da ke hannunta ba. Cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin kware baki don ta kurma ihu, ta ji ya saka ɗaya hannunsa ya rufe mata baki. Ta ƙara hargitsewa tana faman zille-zille domin ƙwatar kai, amma ta kasa, ji take kamar wacce aka ɗaure da sarƙa. Idanuwanta suka zaro waje, sai faman nishi take. Ko a jikinsa sai faman murmushi yake da idanuwansa wadda suke ƙara hargitsewa waje guda. A hankali ya zare hannunsa daga bakinta, hakan ya bata damar ihu ba mai sauti ba. Ganin alamun da ya mata da hannu, alamun ta yi shiru. Kin fiye tsiwa, Mariya. Ya yi magana yana sake sarƙe hannunsu waje guda, haɗi da murzawa kaɗan. Sosai take jin wani iri a jikinta. Kowane shashi na jikinta yana karɓan wannan saƙo na jinin jikinta. Tana jin wani irin yanayi sosai, ta rintsa idanunta tana jin tashin hankali na samun masauki a kowane shashi na jikinta. Zuciyarta na ƙin abin da yake mata, tsanarsa na ƙara samun masauki sosai a cikin jikinta. Zuciyarta ma haka na samun matsuguni. Wani shashin zuciyarta na ƙara biya mata karatu. Ke fa mace ce, akan me zaki tsaya wani namiji gardi na riƙe miki hannu kin kasa?
Yin komai. Kin san illar hakan kuwa? Shin kin manta da kalamansa da yake faɗi tun haɗuwarku na farko? Zancen zucin da take ne yayi tasiri a ko ina na jikinta. Abin da take ji kenan zuciyarta na ƙara sanar da ita a yanzu shine kawai ke amsa kowa a kunnuwanta. Nan fa ta ji tana da ƙarfin gwiwar aikata abin da take da niyya. Ita kaɗai ce hanyar da za ta ƙwatar wa kanta ‘'yanci da mutuncinta. Tun da Mariya ta kulle idanunta, ya zuba mata idanu, yake kallonta, yake kallon fuskanta da leɓɓanta da suke tsuke waje guda ɗaya jajir da su, da hancinta ɗan madaidaita mai tsawo, da idanuwanta wadda suke ƙara bayyanar da girmansu. Yana kallonta sosai, yana jin ta a zuciyarsa, wadda ga baki ɗaya al'amura na sauya salo suka fara kwanciya. Lamuran nan sai sauyawa suke, yake kallonta tana ƙara burge shi. Shi ma na huta, mu je na gaba tare suke.